Rahoton da suke fitowa a yanzu yanzu shine Sarki Sanusi na gab da shiga masarautar jihar Kano, yayin da shi kuwa Sarki Aminu Ado Bayero tuni ya bar jihar ta Kano ma gaba ɗaya. Abu kamar wasa dai, maganar dawo da sarkin Kano Sarki Sanusi na shirin tabbata, yayin da a safiyar yau majalisar jihar Kano ta soke dokan da ta samar da masarautu guda biyar na jihar Kano a shekara ta 2019. A hirar da shugaban masu rinjaye na majalisar ta jihar Kano, Lawal Husaini Cediyar 'Yan Gurasa, ya yi da manema labarai a safiyar yau, ya ce wannan soke doka yana nufin cewa a yanzu a faɗin jihar Kano babu sarki ko guda ɗaya.
To, abin da ya faru, dokar da ta kafa masarautun jihar Kano waɗanda aka ƙirƙira guda biyar, ita aka soke. Aka tabbatar da dawo da masarautar jihar Kano guda ɗaya mai tarihi tun kafin jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo. Dama akwai masarautar jihar Kano ƙarƙashin sarki mai martaba mai yanka. Gwamnati ta zo ta kacaccala jihar Kano, ta yi doka da ta soke wannan martaba ta sarautar Kano, ta yi guda biyar. So shine yanzu muka zo majalisar dokokin jihar Kano kuma ta soke wa'innan ƙirƙirarrun masarautu guda biyar, muka dawo da masarauta guda ɗaya ta jihar Kano. Yau abin da majalisar dokokin jihar Kano ta yi kenan.
Ina matsayin waɗannan sarakuna yanzu da harshe sarkin Kano da sauran guda huɗu?
Ba su da wani matsayi. Dama kowane zamani yana zuwa ne da yanayinsa. Wancan zamani ya zo an ƙirƙiri sarakuna guda biyar, wannan kuma zamani ya zo ya dawo da martabar tarihi da al'ada, ya dawo da tarihin jihar Kano tun kafin jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo a ƙarƙashin sarki mai daraja guda ɗaya. Wannan
Honorable, ƙarin bayani. Dokar da kuka yi yau ta shafi masarautu huɗu ne ko masarautu biyar?
Ta
Ko sarakuna biyar ko sarakuna huɗu?
Ta shafi masarautu guda biyar. Masarautar jihar Kano wadda muka soke yau sabuwar masarauta ce, ba masarautar Kano ce ta asali ba, domin su da suka zo suka yi doka, su suka soke masarautar jihar Kano ƙwaya ɗaya wadda take da tarihi, kamar yadda na gaya ma, aƙalla shekara ta 999 kafin jihadin Shehu Usman Dan Ita muka dawo da ita.
Ita kuka mayar kenan?
Su kuma suka kashe ta, suka yi sabon sarkin Kano mai ƙananan hukumomi 10, suka yi sarkin Ƙaraye, suka yi na Rano, suka yi na Bichi, suka yi na Gaya. To yanzu wa'annan sarakuna da na Kano da Gaya da Ƙara duk mun soke su, mun dawo da darajar Kano da al'adarta da ɗabi'unta kamar yadda yake a tarihi.
Zancen ne da ake yanzu ba sarki a Kano?
Yanzu babu sarki ko ɗaya. Mai girma gwamna, wannan doka majalisa ta bashi iko, tunda an dawo da darajar sarautar Kano ƙwaya ɗaya, ya tuntuɓi masu naɗa sarki a majalisar sarki na da su bashi sunan waye zai zama sarkin. Mun yi doka, yanzu kuma gwamna za mu kai kwafin doka gyararriya wajensa. In ya ga dama ya sa hannu yau, in ya ga dama nan da kwana 20, kwana 10, jibi.
Idan gwamna bai sa hannu ba?
Idan gwamna bai sa hannu ba, majalisa tana da iko ta sake kirawo dokar da rinjayen 'yan majalisa 2/3, ta sanya mata hannu, ta zama doka.
Don haka yanzu doka ba za ta yi aiki ba.
Ba za ta yi aiki ba sai ya sanya hannu.
Yanzu kun gabatar da batu na samar da sarakuna masu daraja ta biyu. Me ake ciki yanzu?
Ai kamar da ka gani a gidan, za a samu gobe, shi yasa muka ɗage zama yau don mu yi zama na musamman gobe. Za mu yi wa dokar kafa masarautu masu daraja ta biyu, za mu yi mata karatu na farko gobe insha Allah.
Tuni dai jaridun ƙasar nan suke ta wallafa labarai iri-iri game da wannan abu da ke faruwa a yanzu haka, kamar yadda jaridar Leadership daga majiya mai tushe ta tabbatar da cewa Sarki Sanusi shi zai dawo kujeransa a wannan Alhamis zuwa Juma'a. Jaridar ta ce duk da dai ba a sanar a hukumance ba, amma ta bugi ƙirjin ba da labarin cewa tabbas Sarki Sanusi shi da dawo kan wannan kujera, kuma zai shigo garin Kano a wannan Juma'a. Jaridar ta ce majiyarta mai tushe ta shaida mata cewa babu wani kokwanto fa, ma'anan soke wancan doka shine Sarki Sanusi ya dawo kan kujeransa ne kawai kai tsaye, babu wani buƙatan tabbatarwa. Kawai abu kaɗai da ake jira shine gwamna ya sa hannu akan wannan sabuwar doka da aka yi. Ita kuwa jaridar Daily Trust ta ba da labarin cewa tuni Sarki Aminu Ado Bayero ya bar jihar ta Kano a daidai lokacin da Sarki Sanusi ke shirin komawa kan karagar mulki. Jaridar ta ce Sarki Aminu Ado Bayero, wanda ya gaji Sarki Sanusin, a daidai yanzu da ake wannan tataɓarza baya jihar Kano. A yau Laraba ne dai Ado Bayero ya fice daga jihar ta Kano yayin da ya kai Ziyara wa Sarkin Ijebu, Oba Sikiru Adetona. Ado Bayero dai tare da makarrabansa da kuma hadimansa sun kai wa sarkin ziyara ne domin taya shi murnar zagayowar ranar haihuwarsa na cika shekaru 90 a duniya, tare da kuma taya shi murnar cika shekaru 64 a kan karagar mulki. Shi ma Sarkin Bichi, Alhaji Nasiru Ado Bayero, wanda yake ƙani ga Sarki Ado Bayero, an ba da rahoton cewa yanzu haka dai shi ma baya jihar ta Kano. Majiyar ta shaida wa Daily Trust cewa sarkin tuni ya fice ma ya bar Najeriya gaba ɗaya, da dai ba ta da tabbacin sahihancin cewa yana Najeriya ko baya Najeriya. Su kuwa sauran sarakunan Rano, Ƙaraye da kuma Gaya, a dai yanzu dai ba a ce ga inda suke ba. Da ƙarin wasu abubuwa kaɗan da ya kamata mu fahimta game da wannan sabuwar doka da aka yi a jihar ta Kano. Sunan wannan doka dai a turance ita ce Kano State Emirate Council Repeal Bill 2024. Ita dai wannan sabuwar doka tana da manufar dawo da martaba da kuma kima na masarautar jihar Kano, don warware shubuhohin da dokar da gwamnatin Ganduje ta yi a shekara ta 2019. Abu na farko shine dai wannan doka da aka yi, sabuwar doka da aka yi, ta rushe dokan da aka yi a shekara ta 2019 wanda ta samar da masarautu guda biyar na jihar Kano. Abu na biyu kuma shine wannan doka tana nufin cewa ta sauke duk masarautun Kano guda biyar. Domin dama wancan doka ta 2019 ita ne ta kawo waɗannan sarakuna guda biyar. To tunda an soke doka kenan, ita ma su ma waɗannan sarakuna gaba ɗaya babu su kenan. Sannan abu na uku shine duk wani wanda aka bashi wani mukami sakamakon wancan doka ta shekara ta 2019, yanzu an soke shi, ya koma asalin matsayinsa. Idan da hakimi ne, ko kuma idan da dagaci ne ya koma hakimi, to yanzu ya koma dagacinsa. Tuni dai masu zaɓen sarki suka fara hallara, kamar yadda gidan rediyon Premier a rediyo na Kano ya rawaito. Kuma ya rawaito cewa ana sa ran za a fidda sakamako a wannan rana ta Alhamis, kuma sabon sarki ya ci gaba da jan ragaman mulkin ta jihar Kano. To Allah Ubangiji ya zaɓa wa Kanawa abin da ya fi zama alkhairi a gare su.